اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna Alhamis 11 ga watan 11 2021 ko wanda ya daidai da nawa ga watan Rabi'u Thani? Yau 7 ko ranar maulidin mu biyu ko yauwa yau Alhamis ba, kaga Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, yau 6 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1443. A karatunmu na Halul Masail, kafin mu dora, yau muna halka ta 19, muna neman afuwar 'yan uwa sakamakon wato fashi da ake ɗan samu lokaci zuwa lokaci. 'Yan uwa suna tambaya cewa ba a karatu ba, ba a karatu ba. To wani lokacin ranakun karatun ne suke dacewa da wato maulidai, shine yake sawa muke ɗan samun fashi na karatun. Ala ayyi halin, muna halka ta 19 kuma muna yin bayani ne akan imani da annabawa da mursalai alaihimus salatu wassalam. A karatunmu na halka ta 18 mun yi bayani akan cewa wajibi ne ga dukkan baligi mai hankali ya ba da gaskiya da cewa Allah ya aiko da annabawa da manzanni. Kuma aiko wannan da Allah ya da annabawa da manzanni, wannan falalarsa ne. Ya ga dama ya halitta halitta bai turo musu kowa baran kiyama ya ware wannan ya tafi wuta, wannan ya tafi aljanna, wannan yana da dama ya haka tabaraka wa ta'ala. Da haka aiko manzanni da ya mana to falala ce da Allah ya yi mana da kuma rahama da jin kai gare mu mu bayi. Shine ya turo mana wanda za su sanar da mu shi, su gaya mana ga yadda za mu bauta mishi, ga abin da yake so, ga abin da baya so, ga abin da ya halatta, ga abin da ya haramta. Dan ya yanke wa bayi hanzari ka aje kiyama wasu ce Allah ai ba mu san ka ba, da ka aiko mana manzanni ai da mun bi ka, da mun bi manzanninka. Da haka Allah ya turo mana manzanni da falalarsa. Kuma kamar yadda Maulana Sharif ya ce, ya kawo mana maganganu guda biyu dangane da adadin annabawa. Maganar wanda suka ce ba Allah ya san adadinsu, kamar yadda mala'iku ana cewa ba wanda ya san adadin mala'iku sai Allah, ko wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. To haka su ma annabawa ana cewa ba wanda ya san adadinsu sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da wasu suna ganin cewa suna da adadi 100,000 da 20,000 da 4,000. Amma Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu ya faɗa mana cewar dukkan hadisan da ake istinasi da su, ake ɗebe haso da su, ake ɗebe kiwa da su a adadin annabawa, gaba ɗayansu hadisai ne wanda suke raunana, wanda su ko ba su isa a kafa hujja da su akan mas'alar aƙida ba, a ce sai an ƙudirce adadin annabawa kaza ne. A'a, ala ayyi halin dai akwai hadisan kamar yadda muka karanta su a halka ta 18 wanda suke tabbatar da cewa adadin annabawa a 100,000 da 20,000 da 4,000. Wata riwayan ta zo da cewa akwai mursalai 313, wata 315.
Ala ayyi halin shi ma babu wato riwaya wadda ta tabbatar da adadin su manzannin. Wannan shine abin da yake akwai dangane da adadin annabawa. Magana biyu ce tsakanin masu cewa ba a san adadinsu ba, Allah ya san adadinsu, da kuma wanda suke ganin a adadinsu 124,000, saboda wannan riwayoyi wanda suke wato raunana. To Maulana Sharif ya ci gaba da cewa wa anna sayyidana Muhammadan Abdullahi wa rasulu, shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Huwa khatimul anbiya'i, kuma shine cikamakin annabawa. Fala nabiyya ba'dahu, babu annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. An cika annabta da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba zai aiko wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Saboda haka arsalahu Allahu, Allah ya aiko shi kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah ta'ala ya aiko shi wa gabaki ɗayan mutane, yana mai bishara, yana mai gargaɗi. Allah ta'ala ya faɗa a Qur'ani yana Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan, zuwa ƙarshen ayar cewa Muhammadur Rasulullah, ai annan Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wallazina ma'ahu, wanda suke tare da shi sahabbansa kenan ko, Allah yana yaban su, ci ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanani ne ga kafirai, ba sa tausayawa kafirai, ba sa ɗagawa kafirai kafa, ruhama'u bainahum, sannan masu jin kai ne a tsakaninsu. A wata ayar Allah ta'ala ya ce ma kana Muhammadun sallallahu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zamo uba ga ɗaya daga cikin mazajen ku ba, sai dai manzo ne na Allah cikamakin annabawa. Wannan ayar ta zo ne lokacin da Allah yake kore wato bunuwa ɗa riƙaɗɗa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda da larabawa suna da wata ta'ada, ita ce ka riƙi ɗa na wani ka ce ya zama ɗanka, zai gaje ka, zai wato gaje ka, kuma duk wani abu naka kai ba za ka auri yas wa matar da ya aura ba, da waye da waye. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tabannin Zaid ibn Harisata, Allah ya kara mai yadda, ana ce masa Zaid ibn Muhammad sallallahu alaihi, haka ake kiransa. To da Allah yana so ya bata wannan ta'ada ta Larabawa, to sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zamo uba ga ɗaya daga cikin mazajen ku ba, manzo ne na Allah cikamakin annabawa. Baya ga haka Allah yana ud'uhum li'abaihim huwa aqsadu indallah, ku kira su da sunayen mahaifansu shi yafi adalci gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka daga nan sai aka koma ce masa Zaid ibn Haritha. Amma wahallu shahid a nan cewa shugaban mu annabi Muhammad sallallahu bawan Allah ne, manzon Allah ne, kamar yadda ita wannan ayar take nunawa, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina, manzo ne na Allah kuma cikamakin annabawa ne. A wata ayar Allah ta'ala ya faɗa ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai wa gabaki ɗayan mutane, kana mai bishara, wato kana faranta ran muminai wanda suka bi Allah da samun shiga aljanna, kana gargaɗin wato kafirai wanda suka ƙi karɓan saƙonka da shiga cikin wuta. Shine bashiran wa nadhira. Wa huwa rasulun ila al-insi wal jinni, annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne zuwa mutum da aljan. Allah ta'ala ya faɗa wata aya wa id sarafna ilayka nafaran min al-jinn, ka ambaci yayin da muka juyo da wasu jawa'a na aljanu, muka juyo da su zuwa gare ka ya rasulullah. Yastami'una alqur'ana, suna neman jin alqur'ani. Falamma hadaruhu, yayin da suka halarto masa, qalu, sai aljanu suka dinga cewa an su ku shiru, ku shiru. Yawa falamma qudiya, da aka kare, wallau ila qaumihim, suka koma zuwa mutanensu, munzirina, suna masu gargaɗin su. Qalu, suna cewa ya qaumana, ku mutanenmu, inna sami'ina kitaban, mun ji wani littafi, unzila, da aka saukar da shi, min ba'di Musa, bayan Annabi Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi, halin kasancewarsa mai gasgatawa da abin da ya gabace shi, ya hadi ila alhaqi, yana shiryawa zuwa gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, yana shiryawa zuwa tafarki Madaidaici. Ya qaumana, ku mutanen mu, ajibu da'iyallahi, ku amsawa mai kiran Allah, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wa aminu bi, ku ba da gaskiya da shi, yaghfir lakum min dhunubikum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai gafarta muku daga zunubanku, wa yujirkum, ya tsirar da ku, min azabin alim, daga azaba mai raɗaɗi. Wannan ayat tana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tura shi hagun aljanu, ba iya gurin tun a to gashi bayan sun karɓi addini kuma sun tafi cikin mutanen su aljanu suna musu da'awa, suna kiransu zuwa a musulunci cewa ku zo ku amsa kiran Allah, ku zo ku amsa kiran mai kiran Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wata ayar Allah yana faɗa, qul uhiya ilayya, ka gaya musu an yi wahayi zuwa gare ni, annahu istama'a nafarun minal jinni, ko wasu jama'ar aljanu sun nemi jin alqur'ani. Faqalu, suka ce, inna sami'ina qur'anan, haƙiƙa mun ji qur'ani ajaban, wanda yake mai abun mamaki, yahdi ila rushdi, yana shiryawa zuwa shiriya, fa amanna bi, sai muka ba da gaskiya da shi, walan nushrika bi rabbina ahadan, har abada ba za mu tara bautar Ubangijinmu da ɗaya ba. Wannan ayar ita ma tana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tura shi gurin aljanu, ba iya kaɗai mutane ba. Da haka ga aljanu sun ji alƙur'ani kuma sun tafi suna yaɗa da'awa a cikin mutanensu, kamar yadda wannan ayar ta nuna. Maulana Shari ya ce wa qala alqamatu, alqama ya faɗa ya ce, qultu li ibn mas'ud, na faɗa ga ɗan Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, hal sahiban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lailatal jinni minkum ahad ahad, hal sahiban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lailatal jinni minkum ahadun? To hal sahiban nabiyya kenan, yau ba zai fi kyau. Hal sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam lailatal jinni minkum ahadun, shin ahadun ɗaya ya aboci annabi sallallahu alaihi wasallam a daren aljanu? Yayi takadimin fa'ili din zai fi kyau. In kuwa hal sahiban nabiyu ne sai dai ya zama ahadan. To tunda ba sa alif ba, hal sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam lailatal jinni minkum ahadun, shin ɗaya cikin ku ya aboci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daren aljanu? Ma'ana daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya gana da aljanu, shin ya aboci ɗaya daga cikin ku? Ƙala sai ce ma sahibahu minna ahadun. Yawwa, ni kaina ta addabe ni fakan nan. Ma sahibahu minna ahadun, ɗaya cikin mu bai aboce shi ba. Walakin qadib taqadina, wanda Abdullahi dan Mas'ud ya ce a wannan daren mun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam mun rasa. Amma ibtaqadnahu, mun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, a wata dare, wa huwa bi Makkah, yana Makka. Fa qulna, sai muka ce ugutila, wai ko an wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gila ne? Ma ila bihi, me aka aikata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani dare muka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam muka rasa. Yace fa bitina bi sharri lailatin bata biha qaumun, sai muka kwana mafi sharrin dare da wasu mutane suka kwana a wannan. Muka kwana cikin tashin hankali saboda mun nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun rasa. Falamma asbahana, da muka wayi gari, fa idza huwa jaa min qibali Hira, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo takatarnin dutsen Hira. Ala ya ce fa zakaru lahu allazi kanu fi, sai suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam halin da suka kwana a ciki. Fa qala, sai manzo Allah sai ya ce atani da'il jinni, mai kiran aljanu ne ya zo mun. Fa ataitum, shine naje musu, fa qara'atu alaihim, naje na karanta musu alqur'ani. Fan dalaka bina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da mu, fa arana atharahum, ya je ya gwada mana atharahum. Wato kasan shi ara a yana ta'adda zuwa har zuwa mafu'uli uku. Yawwa, kaga ara na atharahum, kaga wato ya nuna mana mu din da ya nuna mana maf'uli ne. Yau atharahum shi ma maf'uli ne. Kaga nan ya yi ta'adda zuwa maf'ulai ƙwaya biyu ko? Zaka iya cewa araitu amran al'amra wadihan, na gwada wa amur lamarin a fili yake. Saboda haka yana cikin wanda yake ƙetare, yake yin ta'addi zuwa maf'ulai ba maf'uli ba ɗaya ba. Fa a rana atharau, manzo Allah sai ya gwada mana gurabun aljanin, ya ce kun ga nan muka tattauna da su, kun ga alamun su.
Wa athara niranihim, har ma fitilunsu inda suke kunna wuta duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Wa sa'aluhu zada, su aljanu sun tambayi manzo Allah to me guzurin mu? Faqala, sai ya ce lakum kullu azmin zukira smullahi alaihi, duk wani kashi da aka ambaci sunan Allah a kansa to naku ne. Ai shi yasa ba a yin, annabi ya hana yin hoge da sallallahu alaihi wasallam da kashi, saboda ka a bata aljanu. Ya musu izini duk wani kashi da ɗan adam ya ci, inda ya faɗi sunan Allah, to an wa aljani izini ya ci wannan ƙashin. Ya ƙa'u fi aidikum, da zai hwada a cikinku, au fara ma ya kunu lahama, mafi cikar abin da yake kasancewa nama. Ya ce wa kullu ba'aratin aw warathatin, duk wani kashi na dabbobi, tumaki ko shanu, to ulufun lidawabikum, shi kuma kalaci ne ga dabbobinku, kamar ciyawa ne mu kuma ga tinkiya da shauransu, saharawa da waye. To su kuma kashin dabbobinmu shine abincin dabbobin aljanu. Kashin da muka ci da bismillah shi kuma shine abincinsu su aljanin. Manzo Allah ya musu wannan lamunin sallallahu alaihi wasallam. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala tastanju bihi ma, sai ya kalli sahabbai ya ce to abubuwan nan ƙwaya biyu kar ku yi tsarki da su, da kashin dabbobi busasshe kada a yi dan abawa aljanu, da kashi wanda ya bushe shi ma kada a yi tsarki da shi. Fa inna da'amu ikhwanikum min aljinn, domin abincin ƴan uwanku ne na aljanu. Wannan hadisi Imam Ahmad da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi sun fitar da shi, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce. A wannan duka Sharif yana yin bayani ne, ya kawo waccan ayoyin guda biyu da wannan hadisin dan me? Dan ya kafa mana hujja cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an turo shi gun mutane da kuma aljanu sallallahu alaihi wasallam. Wa min almuttafaqi alaihi, Sharif ya ce yana da abin da aka gamu a kansa, annan nubuwata, annabta laysat muktasaba, ba tsururta ake ba, kamar da atul falasifa, kamar yadda falasifawa suka yi da'awa. Su falasifa suna cewa tsabar ibada ce take sa Allah ya naɗa ka annabi, saboda haka ƙofa a buɗe take, kai ma za ka iya zuwa kai halwoyi ka kulla kanka, saboda haka shikenan sai ka abu. Abin da ya rufe wa falasifa tunaninsu shine sun tabbatar duk sanda mutum ya kaɗaita, ya hana ma kansa cin, yake riyala dai azumi, hana ma kansa cin wasu abubuwa, ya shagala da ibada, to yakan ɗan samu mukashafatu. Babu shakka wannan har Ibnul Qayyim al-Jawzi a cikin Madarijus Salikina ya kawo haka. Ƙofa ce ƙasaitacciya ta samun buɗi, sai ka fara ganin koda wasu arwahu, ko a fara nuna maka wasu abubuwa da suke ɓoye. Me yasa? Saboda ruhinka yayi tsarki. Rai yana da ido, wanda idan nan yakan cuɗanyi da idan gani wannan, sai ya zama na idan ran nan abin da yake gani, idan ganin kama yana gani, shi ake cewa kashafi. To me yake sawa ba a samun cuɗanya da idan ranmu da idan ganinmu har mu dinga ganin wasu abubuwa sirara ɓoyayyu? To ran ne yake cike da datti. Idan rai yayi datti sai ya zama idan ya makanci, sai ya zama ba a iya ganin komai. To idan rai yayi tsarki, shi kuwa rai yana yin tsarki da riyala ne. An fahimta? Da karanta cin abinci, karanta magana, karanta cuɗanya da mutane, yawaitar ibada, to wannan sai ya sa ka fara samun wasu ɗan, a fara sanar da kai wasu ɓoyayyun al'amura na gaibin Allah Tabaraka wa ta'ala. To su idan suka shiga wannan, sai suka sa idraki da wannan, suka fara riskar wasu ɓoyayyun abubuwa, sai su ɗauka ai wannan annabta ce. Ba sa bambance wahayi na annabta da wahayi na ilhama, irin wanda Allah yake wa waliyai. Saboda haka su da sun samu wannan ilhamatu din, suna ganin ana kimsa musu wasu abubuwa, suna faɗa yana abuwa, sai suke ɗaukan wannan shi ake cewa annabta. Da haka su ittibaqin falasifa sai suka tafi cewa annubuwatu muktasabatu, annabta kawai da tsabar ƙoƙari ne yake sa a naɗa ka annabi, zaka iya zama annabi da ƙoƙari in ka je ka mai da hankali. To wannan ƙarya ne. Falasifa ɗin mel masha'iyi na wasu nau'i ne na falasifawa, Izza'amu, yayin da suka riya, annaha muktasabatun, ita annabta wato ana tsururinta, kaji ko, an dariqin riyadati, ta hanyar riyala. Ba ana faɗa ba riyala, ka taɓa yi, Malam Abba? Baka taɓa riyala ba? A ya kamata ka jarraba ta, ana yin ta har yanzu riyala. Ba cin da abu mai rai, ba haramta ma aka yi ba, a'a, kawai kai ne za ka yi sunan shi riyala. Da abin da yake mai rai da abin da ya fita daga jikin mai rai, irin su nama, kaga abu ne na jikin mai rai, irin su nono haka, da su madara, da su kifi, duk ba za ka ci ba. Za ka ɗau wani lokaci kana azumi, sai dai ka lalubo wani abincin haka, sai dai kaga tuwo ai bai fita daga jikin mai rai ba, ita dawa a jikin tsirrai take. Yau wasu tuwon dawa su da shauransu da abinciccikan da bai fita daga mai rai, wato irin wannan su za ka ci da kayan marmari. Ai bayan Allah suna yi ita riyalan, sai ai azumi. Idan an yi azumi yake na, amma ina ga Malam Abba ai ya taɓa yi, ya taɓa riya, ka taɓa riyala ai ko? Ka gani in an yi ta ana jin daɗi. Ni ma dai na taɓa yi so ɗaya, kunun gyaɗa ne ta sha, shi ne abinci. Amma wato akwai riyala haɗe da kuma halwa. Yawa iya cire gaba ɗaya ba, eh, tari take zaɗi mura nake. Saboda haka akwai riyala mai haɗe da halwa. To su sai suka ɗauka cewar ita wannan riyalar ta hanyar ta ake samun annabta, an ɗariƙin riyadati, ta hanyar riyala, wal ibadati, da ibada, wa dawamil muraqabati, da dawwamar wai muraqaba, ya zama ko da yaushe kana kallon Allah na tare da kai na kallon ka. To wai in ka lazumci wayannan abubuwan guda uku, zaka zama annabi. Su abun falasifa. Sai Sharif ya ce wa huwa zandaqatun, wannan zindiƙanci ne. Wa itiqadi haka ba musulunci ba ne, mutum ya fita daga musulunci. Gashi nan, wa mu'taqidu zalika kafirun zindiqun. Wanda yake kudirin cewa wai annabta za a iya kasabinta da ibada, a kafiri ne, zindiki ne. Ai Allahu yasdafi min mala'ikati rusulan wa minan nas. Ai ijtiba'i ne, ita annabta kawai zabi ne na Allah, ake naɗa ka a naɗa ka, kuma annabawan nan tuni ya naɗa su, kuma ya rufe annabta da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu wani annabi da aka ce wai tsururin ibadarsa ce ta sa aka bashi annabta, a ba ita bace ba. Wannan zaɓi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine a wacce ayar da yake cewa wa yahdi ilaihi man ana. Me farkon? Allahu yattabi, yawwa, Allahu yattabi ilaihi man yasha'u wa yahdi ilaihi man anab. Kaga ita wannan inaba ita ce wannan siriyala su ibada ɗin nan su dawamul muraqabati. Shine in hidaya kake so, to ita wannan sai ka koma da bi zuwa ga Allah sai a baka hidaya. Amma ita annabta da ijtiba'i ne kawai. Yawwa, ijtiba'i ne. Haka Shehu Tijjani radiyallahu cikin Jawahirul Ma'ani, Shehu Al-Harazimi ya mai tambaya kan wannan ayar, Shehu ya buɗaɗa jawabi akai cewa ita wannan mashi'a ilahiya ta kudurta kawai waɗannan su ne zaɓaɓɓu ne kaza, ijtiba'i kenan. Wayannan kuma an sa musu sharaɗai, su ahlul hidayat kenan, su an sa musu sharaɗai, sai kun tsaye da ibada kaza, sai kun yi kaza, sai kun yi kaza, sannan za ku samu hidaya. Wayannan kuwa babu wani sharaɗi, kawai an naɗa su annabawa ne kawai shi kenan, ba sharaɗi. Wayannan kuwa da sharaɗi, sai sun mai koma da bi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ibada da zikiri da riyala din da khalwat. Ai mu Shehu Tijjani aka ɗaukewa wannan riyalolin da khalwat din da waye, amma da wallahi baka isa ka samu usuli babu su ba, ba zai yiwu ba. A ce wai kana zaune kana cikin, sai ka bar shi wallahi, sai ka bar komai ka dawo ka tsaya Allah ka sa gaba kawai, sannan lafiyayyen abinci sai ka daina ci wallahi, sannan za ka rizo. Wani sai ka zama mahaukaci gaba ɗaya, sai ka sallami duniya duk ba zai ina wane mutum ina ado. Yanzu Shibuli a cikin Bagada da kana ganin Shibuli mahaukaci ake ce mai, Imamu Shibuli, Abubakar Shibuli, kaga dai kudubi ne rikakke, amma Bagada da gaba ɗaya mahaukaci ake ce masa. Sai da wannan Abubakar bin Mujahid yana zaune da wani almajirinsa, Shibuli ya shigo. Shibuli yana shigowa, shi wannan shehin Abubakar bin Mujahid babban malami ne a Bagada, yana tashi sai ya rungume shi, ya sumbanci nan ɗinsa. Sai shi wannan almajirin sai yake cewa yanzu shehi ya ji kana babban malami Shibili duk bagada da mahaukaci ake ɗaukansa, kai wa Shibili haka. Sai ya ce to mafarki ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ga ya sumbanci nan ɗin Shibili. Na ce masa ya Rasulullah, Shibili ne ba, mahaukaci ne wannan. Eh, sai ya ce to da me Shibili ya samu wannan abin? Ya ce duk sallar farilla in yayi sai ya laƙadi ja a kun ƙafa uku, sai ya ce sallallahu alaika ya Muhammad sallallahu alaihi. Ce to sai wannan shi yasa ka gane masa ne masa haka. Ya ce to abin da na gani kenan. Ya ce wannan abin da ka gane a mafarki na ga Annabi ya masa. Kuma da ya tashi dan misdaƙin mafarkin sai ya kira Shibili, sai ya ce Shibili, wai da Allah wani lazimi kake karanta a duk gurbin sallah ne? Sai ya ce ina yin laƙar ja a kan ƙafa uku, kuma ina yin sallallahu alaika ya sayyidina Muhammad sallallahu irin yadda manzo Allah ya gaya mai a mafarki, sai Shibilin ya maimaita mai. To yanzu wannan shi duk duniya zaka ce mai Shibili ƙarya ne, ai ba zai saurare ka ba. Amma su bagada da duk mahaukaci ake ɗaukar sa. To daɗin in bai hakan ba wallahi ba zai cimma wusulin da ake magana, Allah ba zai samu ba. Sai da wannan kawai dai shine bila khalwatin rabbu bila khalwatin rabba wa rubbu bi khalwatin ko fashattana ma baina lazidaini manhala. Yau shi Shehu Tijani ba khalwa yake tarbiya, su ku na baya sai da kalwa. Eh, kaga kuwa mashayar akwai bambanci, wanda zai sai an yi halwa, sai an yi abu. Duk da ko lokacin su Shehu Dan Fodiyo ɗin nan radiyallahu anhu ba za ka zage ka ci kaza ba, ba zai yiwu ba. Amma yanzu ga ma'arifa ga komai, kuma yaka kwashi kaza ka hadda ya gwata ma yaka kara da ita lafiya lau, ba abin da zai faru. Eh, to fa la zalika fadlullahi yuti man yasha. To lallai kuwa to shine wannan. Sai ce wa mu'taqidu zalika kafirun zindiqun, wa kadhalika man ja'ala an-nubuwata abqariyatan. Haka nan wanda ya sanya annabta wai wata jarumta ce kawai, mutum ne kawai zai tashi jarumi kawai ya tsaya tsayin daka ya ce shi annabi ne, kuma ga wasu abubuwa da yake so ya cimma a bi shi akan kaza da kaza. To wannan shi ma kafiri ne. Fa in i'taqada zalika fi haqqin nabi, idan mutum ya kudirce haka cikin haƙƙin wani annabi, wa za'ama annal abqariyata hiya nubuwa, yariya cewa wai jarumta da gwarzanta wai ita ce annabta, fa zindiqun, shi ma wannan zindiki ne. Wa in kana musliman, in musulmi ne kuma ya itiqada haka, fa murtaddun, wannan yayi ridda, Allah ya kiyaye mu. Yajibu alaihi tawbatu, wajibi ne ya tuba, wa illa in bai tuba ba utila, sai a kashe shi. Ina ba ta an fahimta. To wannan shine wato jawabi kan annabta. To akwai abin da ya wajaba a haƙƙin manzanni alaihi salatu wassalam, abin da yake wajibi a haƙƙinsu. Sai malai ya ce wa min sifat, Maulana Sharif ya ce wa min sifatar rusuli ittisafuhum bi kulli anwa'il kamal. Yana daga sifofin manzanni duk wani dangogi na sifa ta cika fin nau'il bashari, a cikin nau'in mutum, wanda wannan an gani an san cika ce a cikin ɗan adam, to sun sufantu da wannan. Wa azamu sifatil wajibati fi haqqihim arba'u, mafi girman sifofin da yake wajibi a haƙƙin su guda huɗu, arba'u sifatin, sifofi ne guda huɗu. Na farko as-sidqu, gaskiya, fi kullil aqwali, a cikin duk abin da suka faɗa. Wa dalilu ala zalika, dalili kan haka al-mu'jiza, shine mu'jiza allati hiya bi manzilati qawli al-haqqi azza wa jalla, wanda ita mu'jizan nan tana matsayin kamar Allah ya ce sadaka abdi, ba na yi gaskiya, fi kulli ma yuballighu anni, cikin da abin da yake isarwa daga gare ni. Misali, sun isar da abu, sai aka sarebanta su, aka ce in sun isa su zo da wata hujja da take nuna gaskiyar wato da'awarsu. Shikenan sai aka ce me kuke so? Suka ce kaza muke so a yi. Sai suka nemi Allah yi abin nan, sai Allah yi. Me Allah yake faɗa kenan? Allah yana cewa wa'annan abin da suke faɗa muku ɗin nan gaskiya ne, ni na turo su, da haka gashi na gaskata su cikin. Saboda haka wannan mu'jizozi su suke nuna gaskiyar annabawa alaihimus salatu wassalam. Domin ita mu'jiza wata aba ce tana da bambanci da karama. Ita karama babu tahaddi a cikinta. Abinda ake cewa tahaddi, ni na yi in ka isa kai. Wali ba zai haka ba. Wali ba zai taba karama kuma ya ce da mutane ko ya ce da wasu ko al'umma ya ce in kun isa ku yi wannan ba, ba zai. To in yi haka to ba wali ba ne, ba karama ba ce.
An fahimta? Da haka shi yasa suke cewa duk abin da yake ya halatta ya zama mu'jiza ga annabi, ya halatta ya zama karama ga wali, sai su ce suwa tahaddi, banda fito na fito. Shi annabi zai ce fito na fito, da haka zai ce in kun isa ku zo da abu kaza. Gashi nan mun gani a Qur'ani, wata haddafar ta ba kullu muribin aw ya baqa ma asyulul gusa'un jibusiri ko yayi fito na fito, duk wani mai kokonto ya rude ya kidime, saboda mai abin da ya ce a zo da shi din ba za a iya ba. A misali alqur'ani, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ce fa'tu bi sura, ku zo da kwatankwacin sura guda. Kaga wannan shi ake cewa tahaddi. Na zo da Qur'ani, in kun iso ku zo da kwatankwacin sa. To wali ba zai taba karama ya ce in kun isa ku yi ba. Babu wannan a cikin wilaya, babu tahaddi. Eh, saboda haka karama zai yi ta, amma ba zai ce ai saboda shi kansa karamar ba da nufi ya yi ta ba, ba da nufinsa ba ne, kawai Allah ne ya fitar da ita ta cikinsa. Yawwa, to shikenan. To da haka asidiku wannan gaskiya ba za ka taɓa samun annabi ya faɗa abu ba haka ba. Yawwa, ba sarefa kenan, annaba ba ka taɓa samun su da haka ba. Abu na biyu, al'amanatu, amana, wahiyal ismatu, shine su masumai ne. Ai hibzullahi ta'ala li zawahiri, ma'ana kiyayewar Allah da zai ga zahirin su wa bawadinin da baɗinin su, minal ma'asi, ba sa yin sabo, kabiriha wa sagiriha, ko manyan sabo ko ƙananan sabo ba sa yi. Yawwa, la sagairar kisati, ko ƙananan sabo, faqat qablan nubuwati wa ba'da, kafin annabta da bayan annabta ba sa yi. Wa yatarattabu alal amanati aidan hibzuhum kullama awhallahu bihi alayhim. Yana cikin amana dai a cikin su shine kiyaye wasu duk abin da Allah ya yi musu wahayi, duna tagyirin, ba su canja ba. A ce wai ga wata aya an biya musu, wai su ga cewa ta yi tsauri wa al'umma, bari su dan rage wani abu ko su canja wani abu, ba sa wannan. Au tabdilin, ko sanjawa, au tahrifin, ko musanyawa. Wa dalilu ala zalika, dalili kan haka, anna Allah amarana bil iqtida'i bihim, Allah ya umarce mu mi koyi da annabawa fi aqwalihim, a faɗin su, wa af'alihim, da aikin su, wa iqraratihim, da abin da suka tabbatar, illa ma kassahumullahu bihi min umurin, sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bance su da shi na wasu al'amura. Allah ta'ala yana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Wallahi hakika ko kyakkyawa tabbata gare ku cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar sabon alherin lahira, ya ambaci Allah tuli. Da haka Allah ya umarni ai koyi da su. Saboda haka ashe abun su duk da lamarin Allah suke yi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, a wata ayar Allah ya ce in kuna san Allah fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukum Allah, wa Allah zai so ku, ya ghafir lakum dhunubakum, ya yafi muku zunubanku. Kaga nan ma Allah yana umarni abi manzon Allah sa fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtaduna. Ku ba da gaskiya da Allah da manzansa, wa annabi wanda yake al'ummi, wanda yake imani da Allah da kalmominsa, ku bi annabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas kwa shirya in kun bi shi. Allah ta'ala ya ce allazi yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiya, su ne wanda suke bin annabi al-ummiya. A wata ayar Allah ya ce ulaika allazina hada Allah, wa'annan su ne wanda Allah ya shirye su, fa bihudahu muqtadi, kai koyi da shirye su. Wa ma atakumur rasulu fakuzuhu, ko abin da manzo ya zo muku da shi ku riko da shi, wa ma nahakum anu fantahu, abin da ya hana ku ku hanu. Saboda haka wallahu subhanahu ta'ala ya amuru bi ma'asiyati, Allah ba zai yi umarni a yi sako ba, tunda ya ce abi abi abi, to kaga ko bin su yana nuna amanar su. Da haka Allah ta'ala yana gaya mana inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah ba ya yi umarni a yi sako. A taqulu ala Allah ma la ta'lamu wa alam. Sharif ya ce ka sani, dan akwai tsinannu da suke cewa suke wani tsinanne da na gani a ana cewa wai Ibnu Taymiyya yana cewa wai Ibnu Taymiyya baya sabo, baya yin kuskure ko, amma kuma yana ƙoƙarin jingina kuskure ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ƙara maimaita mai tambayar tsinanne yana ƙara tabbatarwa shi Ibnu Taymiyya fa duk abin da yake faɗa tarjama ce ta nassin Qur'ani da hadisi, da haka dan me zai yi kuskure? Amma kuma wai Annabi sallallahu alaihi wasallam wai zai iya yin, ya dingana wai Amma ba a cikin wahayi ba, wai a cikin wasu al'amura. A'udhu billahi. To sai Sharif ya ce wa alam, ka sani, annal ladhina yujadilu fi ismatar rasul alaihi salam, wanda suke jayayya cikin ma'asumancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yuriduna min wara idhalika illa hadama ad-din, ba abin da suke nufi sai su rushe addini. Wa isqat al-qudwa, su jefar da koyi, fi zatar rasul sallallahu a cikin zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hikmatullahi ta'ala, shi ko hikimar Allah maɗaukaki, annahu lam yaj'al qudwata fi juz'in minhu sallallahu alaihi wasallam faqat, bai sanya koyi da Annabi cikin wani yanki ba. Yauwa, a ce wai wani yanki na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi za a yi koyi da shi banda wani yanki, Allah bai mana haka ba. Yauwa, bal huwa kulluhu qudwatu, manzala dukkan sa abun koyi ne, zatuhu, zatin jiki, zatinsa, wa kalamuhu, da zancensa, wa af'aluhu, da aikinsa, wa ahwaluhu, da halayensa, wa awsafuhu, da sifofinsa, izuwa dukkan abin da yake na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Allah bai mana gefe ya ce ku koyi da shi waje kaza banda guri kaza ba. Bi nassil Qur'ani, da nassi na Alqur'ani. Fafham, ka sani, duk wanda ya saba haka so yake rushe addini, mutsiyaci ne, tsinanne ne, zindiki ne, yake so ya ka zindiƙanci ya wani raba ce ai manzo Allah yana ci ni annabi ne, masani da annabta ta Annabi Adam yana tsakanin rai da jiki. In baka yadda da wannan ba, Bukhari ya kawo cewa lokacin da ake wannan, ya sunan, ake gina Ka'aba, mun yi asira, ai asira dai Ka'aban nan an ce jaddada gininta wa fil khamisati wa thalathina min umuri aka ce, ko a cikin shekara ta 35 daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, jaddadat Quraishun bina al-Ka'abati, Quraisha suka canza ginin Ka'aba. Kaga ya rage shekara nawa? Saura shekara 5 a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a lokacin ake cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ake ginin, babban sa sai na Abbasu ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga tufafi shi yasa su duk tsirara suke ba kaya, manzo Allah ne da tufafi sallallahu alaihi wasallam. Da haka yana ɗaukan tubala, sai na Abbasu ya tausaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa me zai hana ka yi irin yadda muka yi, sai kai gammo da tufafinka. Ya matsa Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufi zai yi abin da ya ce, sai manzo Allah ya faɗi ya suma. Da ya suma, saboda haka da ya maru alaihi salatu wassalam, sai na Abbas yake so ya bijira, ya ce to ai abin da ya same ni daga wannan ne. Ya ce ala wa inni nuhitu an ta'arri, ni an hana ni yin wannan abin da kuka yi na cire kaya, an hana ni. To waye ya hana shi a lokacin? Shekara 35. Kuma kai dai duk al'adar mutanen Makka dawafi tsirara ake. To balle ka ce a ai wani ne a Maka, ko wani ne ya ce kai yayi, ko wani waye ya ce kai yayi. Kaga Allah ne. An fahimta? Saboda shi yasa Shehu da ya zo radiyallahu anhu ya ce bi gari Hira'in qad atatu risalatun. Banzanci ne ya zo manzo Allah sallallahu alaihi a garu Hira. Amma da ma masani da annabta sa tun Adam yana tsakanin rai da jiki. Eh, saboda haka wanda suke so su ce wai akwai wani guri ko wani abu na suke so su danganta wani abu na ba isma ba ga janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba komai ba ne ba sai wanda suke son rusa addini, kuma suke so ya zama wai koyi da Annabi sallallahu cikin wani abu ne banda wani abu. Na ba ta an fahimta. Da haka Shehu Tijani radiyallahu anhu da ya zo fassarar laqad taba Allahu ala nabi, sai ya ce Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai taba yin abin da ba daidai ba. Wanda ba kuskure da yake aya ta ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wayin yuwa. Wannan ba taskiya aka yi wa harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam da hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya furici kan son duk abin da kaga yayi wahayi ne aka masa wahayi. Da haka kadaya da suke ta faruwa akan me yasa Allah zai ce da manzo Allah zai yi wani abu, Allah ya ce ya Rasulullahi me yasa aka yi kaza, ai da an yi kaza an yi kaza. Shehu Tijjani ba a taba samu, mu dai ba mu taba ganin wani wanda ya tanawulin wato wannan qadiyar irin Shehu Tijjani ba. Wata aya kamar yanzu lima tuharrimu wa ahallallahu laka, kuma an ce komai da wahayi yake, to me yasa kuma sai yayi wani abu kuma sai Allah ya ce me yasa aka yi? Shehu Tijjani yayi dogon karatu, kai ya ce duk inda kaga an mai haka alaihi salatu wassalam, to wani wahayin ya bi, bai yi shi daga kansa ba. Shehu Tijjani ya ba da misali, ita wannan da aka ce me yasa zaka hana ma kanka abin da Allah ya halatta maka, ba Mariyatul Qibtiya ce manzo Allah sai ce in kin so zan daina, zan hana ma kaina tarayya da ita.
Ko ya gaya wa Sayyida Hafsatu. Shehu Tijjani ya ce to ai wannan abin da yayi wani wahayin ya bi. Wani wahayin ne? Shine Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ai yana babin kyautatawa matarsa. Allah ne ya ce mu'amala da matansa da kyautayi. To ya ga ranta ya ɓaci, to bari ya mata abin da zai kyautata mata. Da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in wannan zai faranta miki to zan yi. Sai ta ce eh zai faranta mata. Kaga ashe wani wahayin ya bi, wani wahayin kuma ya zo ya ce a'a banda nan ayi kaza a nan. Haka Shehu Tijjani ya dinga bin irin waɗannan ƙadaya ɗin yana warware su da nassoshi radiyallahu anhu, wanda yake nuna maka yalwar ba'i da faɗin ƙirji irin na Maulana Shehu Tijjani radiyallahu, abin da ko alƙali Iyad mai ashifa Allah ya ƙara mai yadda bai kutsa cikin wannan wato gurin ba. A Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani yayi bayanai akan irin wayannan abubuwan duka dan me? Dan bawa shugaba sallallahu alaihi wasallam a kariya. Da haka a halka ta gaba za mu tashi, halka ta 20 kenan, za mu tashi wato na ukun wajibabbun da yake a haƙƙinsu ko shine isar da duk abin da aka umarce su isar zuwa halitta, ba tsoro, ba yadda za a ce su isar da wani abu kuma su tsewaye za su ɓoye ko su ji tsoro, a babu wannan. Allahumma salli ala ما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. فاتحة صلاة الفاتحة. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة صلاة الفاتحة. صلاة الفاتحة. أكتم شرب. آمين. الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله ولا قوة إلا بالله. نعم.